Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maraɗi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kishiyata. Kishiyata.
Waye ne?
Ga lalla ka buɗe min ƙofa.
Eh?
Buɗe min ƙofa mana Tsalha.
Ya hanne?
Da Allah ka buɗe min ƙofa na ce maka.
A'a, dole tabbatar ke ce ko ba ke bace.
To haba kuma yanzu zaki watso min kuɗi? Eh, haba hajiya.
Ah.
Yanzu fa ba 200, yanzu ki duba abin da yake bani, kuma kin zo kin yi min da kuɗin nan. Ni me yasa duk sanda muka wannan sai ki dinga min irin wannan abin ne? Kuma ki duba kuɗin fa ba su kai ba fa, kuma kin yi min da su a waje.
Da Allah da ka ta kai min shiru, rashin kunyan nan ta ishe ni. Wannan wace irin fitsara ce haka? Zaka ce kin watsa min kuɗi da na watsa maka da sai ka bar su a gurin tunda baka so. A matsayina na babba ban haife ka ba? Ka san abin da yake damuna? An watsa maka kuɗin. A'a, zancen banza kenan. Duk sanda buƙatar mai mashin ta tashi kai nake kira. Kuma duk sanda ka zo ka ɗauke ni ka kai ni inda za ni ba ma wani ya lafiya da kai. Wai kai me yasa baka da kirki ne, baka da haƙuri? A'a, to idan na ƙara kiranka ka ci gaba da mummurgina kan kana gaggaya min abin da ranka yake so.
Kenan kawai. Ya haƙuri, amma dai hajiya babu daɗi. Ai ya sai kin bayan duk abin da yake faruwa, amma kin min da kuɗi haka ai babu daɗi irin wannan.
Ni kun bar ni wani dindukwallo, me yake faruwa ne?
Kaga da Allah ka bashi hanya ya wuce. Je ka, Allah ba mu alheri.
Ya haƙuri kawai.
Ha? Ha ba da Allah.
Yaya hanne, me yake faruwa ne?
Kaga Tsalha ba abin da ya dame ka wanne wannan. Ba ruwanka. Kai matsalata da kai tsurkun tsiya da masifar sa idanu, abin da bai ganka ba ka ce kai sai ka gan shi.
Haka kika ce? Ke ma hajiya ban taba tunanin wannan fitar da kika yi ba, ba za ki dawo nan gidan da daddaren nan ba. Ne tunanin a can za ki kwana. Ki kawo cikin gidan nan cikin dare zakaliya.
To da tunda ka yi tunanin ba zan dawo ba da na buga gidan tunda gidanka ne da sai ka ki buɗe mun. Tsalha ka kiyaye ni da shishigi, ka kiyaye ni da shishigi da cusa kai.
Hajiya, hajiya ke, hajiya kenan wani ihu bayan hari kenan. Ai da tun a can kika gaya mun haka, ya san ba zan buɗe ba. Da duk abin da zai faru sai zai faru.
Na shiga uku na.
A'a, yaya Hanne. Wai ina kika je ne tun ɗazu muke ta kiran wayanki, duk hankalin mu ya tashi. Na ki kira wayanki biki ɗauka ba.
Haba mai unguwa na je, amma dai ai na gaya miki zan fita ko?
A'a. Yaya Hanne, ya na ji kaman kuka kike yi. Me ya faru?
A'a, ba komai.
Ban gane babu ba. Ga kinin fuskan ki da alamun kin yi kuka?
Bari Mero. Wai daga zuwa neman taimako kawai shikenan malam ɗan gwaggo wai yana so na.
Wai tsaya. Wai wannan dai ɗan gwaggo dai wanda yake kika daɗe kina bani labarin shi? To wani irin so ma yake yi tukunna?
Shi dai Mero. Ai ni yau na ga ta kaina. Kin ga kuma masifar da halin da shige-shige yake nema ya jawo mun ko? Soyayya ta aure fa Mero, wai so yake zai aure ni. Wai matarsa ta mutu, kuma wani abin takaici ma an gaya miki, wai wani jiko ta sha ba daidai ba ta mutu, shine yake nema ya maida ni a madadinta. Wace irin masifa ce wannan?
Ban gane ba yaya Hanne. Ai ki fito ki faɗa masa cewa ba kya son shi. Ana yin aure dole ne?
Haba Mero, ban san sanda zaki hankali ba. Mutumin nan fa shi ake kaiwa kuka ya haɗa soyayya, ya janyo ko da ba ka son mutum ya haɗa, ya janyo wancan ya haɗa. Kuma shi kenan sai ya kasa haɗa wa kansa. Ai tun da ya ambaci auren nan, ai ko ba na so sai na je gidan ɗan gwaggo.
Ki natsu wuri guda. Ki tuba gare shi. Ki nemi alkhairi kuma wallahi yaya Hanne zai biya miki bukatunki.
Daga baya kenan Mero, wai toshi da karuwa. Ai yanzu dai kan an riga an shiga hannun ɗan gwaggo sai abin da hali yayi. Wai inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni Hanne a gidan boka. Bakin tsoho ke baki gan shi ba, turniƙeƙen ƙato baki kirin da shi in gaya miki yadda kika san gwaggon biri haka mutumin nan yake. Wai ni zai aura. Ta irin masifa ce wannan. Wannan wani irin tashin hankali ne.
Yanzu dai yaya Hanne ba wannan ba. Kin yi isha'i?
Ai ina tabbatar miki da cewa Mero ko magariba ban yi ba.
Kin ga to yaya Hanne, ki tashi ki je ki yi alwala, ki yi magariba, ki yi isha. Ki roki Allah ya raba ki da sharrin wannan mutumin.
To shikenan Mero, sai da safen.
Yanzu bari in kuma in ya so gobe zan zo sai mu karasa zance.
To shikenan Mero, sai da safe. Tunda ɗan gwaggo ya ambaci wannan magana, ai sai na je gidan nan ko ba na kashin juma'a.
Dama mun gaya miki, tunda muka baki umarni kika ki biyayya da mu, dole sai kin bar duniyar nan.
Ita ba sun zo su kashe.
Kowa za ki kira a duniyar nan ba zai ji kiran ki ba. Saboda haka ba mai iya dakatar da mu, yau za ki bar duniya.
Gashi nan yaya sun zo su kashe ni. Wayo yaya, gashi nan zai kashe ni. Yaya zai kashe ni. Wayo yaya. Gashi nan zai zo ya kashe ni. Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo Allah yaya.
Menene?
Wayo.
Waye?
Ya zo zai kashe ni.
Wane ne?
Allah.
Kallani nan, waye ya zo zai kashe ki? Ni ce fa. Daga mu sai ke kawai a ɗakin nan.
Zan tafi lahira. Ya ki ma kin mutu ne?
Bata mutu ba, ke ce da kika mutu.
Ke Husna, zan sassaɓa maki. Kwantar da hankalinki, ba abin da zai same ki, ba za ki mutu ba.
Wani ne ya faɗo daga saman nan baƙiƙirin kamar aljani. Ya zo ya shaƙe mun wuyana.
Ki karanta ayatul kursiyu ki tattofa.
Ban iya ba.
To karanta falaki da nasu ki tattofa.
Yayi zan mutu.
Ki yi haƙuri, ki shiru, ba za ki mutu ba, mafarki kika yi. Koma ki kwanta.
Gaskiya ba zan iya bacci ba, kawai shirbi na zan ta ja.
To ja carbi, ita jan carbi insha Allah. Kai. Allah ya kyauta.
Muna zaman zaman mu, muna zaman mu lafiya, ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da Umma. Umma ta nuna min so sosai, ba abin da ya taɓa shiga tsakanina ni da ita, amma yau Umma ni take faɗa kalar wannan magana. Abu Umaira, idan zai me zai hana mu koma gidan da Abba ya baka, mu koma can da zama.
Idan zai yi sai mu dinga zuwa kullum muna gaishe da ita, in ma za ka taya ta aiki ni ma sai in zauna mu taya ta aiki.
Na san da gidan, ban manta da shi ba. Amma Habibti, ki haƙuri, ba zai yiwu ba. A yanzu ba ni da wani buri a duniya da ya wuce na rabu da mahaifiyata lafiya. Ba ni da burin da ya wuce in zauna a kusa da ita duk motsi ta ce min Allah ya maka albarka. Shi yasa ba na jin cewa ina da rai, ina numfashi, zan iya nisan taƙi ɗaya da mahaifiya ga mahaifiyata. Kuma wato Habibti, akwai wani abu da nake so in sake fahimtar da ke. Umma tana da tausayi da zumunci mai ƙarfi, musamman ita da 'yan uwanta. Shi yasa take kallon Kubra tamkar 'yarta da ta haifa a cikinta. Shi yasa take ganin faranta wa Kubra kamar tana kallon Umma Safiya ne. Zumuncinsu, danƙon zumuncin yana da na ƙarfi sosai. Kuma abu ne mai sauƙi in kika kalle shi. Abin da Kubra take buƙata, karatu da nasiha mai ratsa jiki. Saboda inda ta tashi ba ta samu kyakkyawan ilimi kan Siratul Mustaqim ba.
Kai, kaga wata kamar ita ta yi kanta. Gaskiya na daɗe ban ga yarinya mai kyau irin wannan ba. Ban na gwada sa'ata. Ban na je na following ɗinta, na bi pictures ɗinta duka na liking. Sannan na antama mata DM.
Kin ga da yanzu suna da iko, ai da yanzu sun kashe. Da yanzu ba tare muke da ke muna cin abinci ba. Ki sa ranki cewa ba wani wanda ya isa ya kashe wani sai lokaci ya yi. Duk ƙaryar banza ce.
Wallahi yaya, ni ma abin mamaki yake bani yadda na waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ni fa gani nake kamar wata rayuwar nake yi wadda ba a duniya ba.
A'a. Kina ganin mu kenan duk fatalwu ne mu ko yaya, ba mutane ba?
Husna.
Na'am.
Da Allah kun ga yaya ta yafe min kuma ta rungume ni, kuma ku yafe mu haɗu mu zauna lafiya. Ni fa so nake in mutu in cika da imani.
Allah ya fi mana baki ɗaya.
Amin.
Mama Dije kuma?
Me ya faru?
Waya ne daga gidan Jamilu, ina zuwa.
Jamilu kuma? Ina je shi mu alheri.
Salamu alaikum. Hajiya Husna.
Baba Dije, lafiya na kin kira ni?
Eh to, lafiya dai amma dai ba lau ba. Ni dai ina son za mu yi magana da ke ne. Wallahi da akwai matsala gagaruma.
Ni fa ban taɓa tunanin kiran ki ba. Har abada ban yi tunani ba, ban yi tsammani ba. Ba matsala, zan miki kwatancen gidan su Hajiya, kin san mana can, sai ki zo ki same ni. Amma Baba Dije, ki dan ban haske mana, me yake faruwa?
Ina son in ganki mu haɗu ni dai mu yi magana ni da ke. To ya zan kuma in gane gidan to?
Kar ki damu, ki sami mai adaidaita sahu, in kika hau sai ki kira ni a waya, zan masa kwatance. Kin san duk lungunan nan sun sani. Ki taho zan biya kuɗin adaidaita sahun, ba matsala.
To shikenan. Ba damuwa, zan zo in Allah ya yarda, an jima kaɗan za ki ganni.
Sai kin zo.
To shikenan. Sai na zo.
Tabbas ba lafiya ba, tunda har Baba Dije ta kira ni, to ba lafiya ba.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau ya sha shi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦10,000 ce, amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin, idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke! Lafiya waye biyo ka kake ta kwaɗa min irin wannan kira haka?
Wannan ƙawayen nan nawa mata 'yan TikTok? To wallahi tallahi gani na suka yi a nan unguwar. Dan Allah ki zamto a matsayin kakata, ki taimaka min dan Allah.
Wai yanzu ni din ne kake jin kunyar nuna duniya cewa ni mahaifiyarka ce?
Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka.
Kamfanin M Soja Concept ne suka shirya tsaf domin ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryensu. Wannan karan suka zo muku da shirin nan mai suna 'yan TikTok Sabon Salo.
Madara ta yi girgiza. Kai masu gudu sun gudu yau maganar bara.
Tun jiya nake tunanin in sa wannan kayan makwalliya in burge ka, amma bai maka ba. Me za a maka kai a burge ka?
Ba za ki burge ni ba in dai ba hijabi kika sa a jikinki kika yi kwabarin jikinki ba.
Tunda dai ba za ka ci abinci ba, za ka so ka gutsara tufa dai daga wurin abar ƙaunar.
Allah bayan Allah.
Ina son ka sani zan iya komai saboda soyayyarka.
Wace sabuwar yankan raken ce?
Mutuniyar ka ce Bili.
Yarinyar na ta yadda ta biyo ka kwata?
Kaddara matarka ce aka ce an zo an same ta da wani ƙato a cikin gidanka da matarka. Ya za ka ji?
Kai, a nan abin zai ƙare.
Ka saki jiki sosai ka ɗauke ni saboda so nake in yi tarandin.
Abin da kike so ina san shi ne ma. Ki sai kika sa yau nake ƙara girma. Ba na aji idan akan kina zama kurma.
Shirin 'yan TikTok Sabon Salo tabbas ya zo da sabon salo na gwangwajewa.
Dadi, ka zo ka riƙe mu.
Dadin ne zai riƙe miki waya?
Nuna min wurin riƙewa in riƙe miki.
A lokacin da wasu iyayen suke ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yansu, a daidai wannan lokacin wasu kuma suke ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyyar 'ya'yan nasu ta fannoni daban-daban.
Malam, in ba dan na san cewar a gida na haihu ba ko da sai in ce to a can aka yi mu musanyen shi.
Ni duk da haihuwar gidan kika yi zargin ki nake,
Dare mahutan ba kowa iya ƙoƙarin ya je ya tsuguna ransa ya kwanta, ke kin zo kin kunna mana kaɗe kaɗen banza.
Ana magana ɗaukaka, wa yake magana tarbiyya?
Kar ma ki saurare ta.
Idan kin cikakke mara kunya ne, karamar yar TikTok, karamar mara kunya ga ma a gidanku.
In da hakke ƙaryar rashin ke hoton ma'aikina kawai ka iya kafawa. To ni na yi tattaki na zo har gidan tsohuwarki na da kana da ki banza.
Zamani ne yake zuwa da juyi-juyi, kowa kaga yana buga nasa lissafin ba daidai ba, wani lokacin kuma ka buga shi daidai, sai dai kaddarar za ta ci gaba da bibiyar ka ne a lokacin da kake shuka maimakon ka girba, sai dai kuma ka tsinci akalarka a bakin mai lissafin. 'Yan TikTok sabon salo.
A mata aure ce gashi na aka samu maka.
Allah ya sa ya TikTok ce.
Me?
Eh.
Na miki alkawari nan da awa 24 zan sake hotunanki da bidiyonki a TikTok da ke da wannan ƙazamin saurayin naki gaja wanda kuka yi a hotel.
Bakin ciki garan ya kare, farin ciki garan zai ɗore, sabon ka tabbacin na more, mata cikin kuni na kere, ina son ka, Allah ya mallaka min kai har abada, kai ne.
Labari da kuma ba da umarnin shirin Mujahid M Soja. Sai ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube ta ɗin mai suna Jikokin Mai Gari TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwar muku duk ranar Talata.
Ni fa wallahi Allah ba zan ci wani gurasa ba, fiza zan ci. In babu a taho min da shawarma kawai. To ba da mu, Allah ya dawo da kai lafiya. I love you. Bye bye.
Salamu alaikum. Hajiya.
Baba Dije.
Na'am.
Ina zuwa?
Hajiya, zan je in duba ƙawata aka kwantar a asibiti. To shine nake son in je in duba ta. Ga su Usman nan sai su zauna.
Baba Dije. Tsakaninki da Allah asibiti zaki je?
Haba Hajiya. Da shekaruna da komai. In ne miki ƙarya me ya riba ta a ciki?
Baba Dije, na fa gaya miki harkan nan. Ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai faru, duk bige da ƙarya na gaya miki dan Allah idan wani abu ne ma ki kwantar da hankalinki, kar ki je ki tafi ki ki dawowa.
Haba, in gudu in je ina? In ma na gudu ai Alhaji ya san gidan da nake. Ya san gidana, ba ni zancen gudu. Asibitin dai zan je dubiyar, kuma cikin ma ɗan abin da kika yi min ihsanin nan ciki zan je ita ma in ɗan yi mata ihsani, kin ga sa ɗan sai magani.
To Allah ya da ke lafiya.
To sai na dawo.
To Allah ya da ku.
Amin amin. Ko ku zauna Usman in je in dawo ko? Sarakan rigima. Ah, sai na dawo to.
Kun ci abinci ai ko?
Wannan zaman da kaga mun yi a nan gurin dan kai aka yi shi. Bayan mun gama magana jiya da kai sai muka zauna muka yi tunanin cewa a matsayinka na wanda muka daɗe da kai a wannan kasuwar tamu, ka rene mu, da zan iya kiran shi a reno. Ka ba mu shawarwari, ka ciyar da mu, ka shayar da mu, ka mana faɗa, ka mana nasihohi akan riƙe addininmu da riƙe amana da kuma har yin haƙuri da juriya akan harkar kasuwancinmu. Sannan Allah ya zaɓe mu a cikin mu gaba ɗaya, ya azurta mu, ya ba mu rufin asiri, kai kuma Allah ya barka a matsayin da kake, ba don ya fi son mu ba, ba don kuma baya son ka ba. Wannan zaɓin sa ne, haka ya nufa kuma haka ya so, saboda haka shi yasa ka tabbata haka. To abin da ya sa muka yi wannan zama shine domin mu duba yiwuwar yadda za mu taimake ka baba.
Wato baba, mun tsaya mun yi nazari ne tunda muke da kai a cikin kasuwan nan baka taɓa bin wani kaji ka roƙe shi kuɗi ba. Haka zalika kana cikin damuwa amma ba mu taɓa jin damuwa ta iyalinka ko abin da ya shafi cikin gidanka ba. Wannan dalilin ya sa muka ce to ya kamata mu haɗu domin ganin cewar mun yi duk mai yiwuwa wajen ganin mun dafa ma da yarda Allah.
Wallahi Alhaji Uzair haka ne. Ko an tambaye shi ma sai ce ba komai.
To, ai mutum da bai san irin ma asama da zai bayar ba, tunda kowa da irin damuwarsa. Ka san kake mutum ba. To idan wani lokacin ka tambaya mutum abin da kake buƙata ko za ka kai in bai maka ba kuma to kai kuma ya za ka yi? Barin a ciki ya fi sauƙi.
Ka haƙura kawai ka zo. Ka gani in ka tafi mutum bai baka ba, shi kansa bai ji daɗi ba, kuma kai ma baka ji daɗi ba. Saboda haka shiru ya fi amfani. Ba ma jin haka. Kuma ni wallahi in dai abin da wuce matsayin arziki da ba a ci a kwanta bacci ba. Wallahi ba na son je na ɗaga ma kawai. Matuƙar da a gida akwai abin da za a samu a ci a sha a kwanta a yi bacci shi kenan kawai rayuwa ce. Kuma da ga tun da nake a gida ce da ba abinci babu, sai wannan lokacin da na ƙarfi na ya ragu na ka ɗauka ma kana zan ɗauka biya ni. Ga tsufa zo mu, ga rashin lafiya, sai ce kuma Allah. To kuma dai rayuwa ta yadda take. Yanzu ne Umaru, amma ba Umaru da can ba, wanda za a ɗora ba dila guda uku wannan kan na ban ɗauka kuma in taka in je in kai shago da ake buƙata in kai ko cikin mota. To shekaru sun ƙare, aka ce mutum ya kai shekara 70, me kuma kake nema? Kuma yanzu babu abin da zan iya yi sai dai kawai Ubangiji alhamdu mu cika da imani kamar Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. A cikin wani sana'a da yake yi a ciki Allah ya bani iko ya ina mata gaba ki da ai musu aure ko wace kan gidanta. Na gode wa Allah, me ake nema kuma a duniya sai cikawa da imani.
To Baba Umaru, a magana ta gaskiya dai da farko gaskiya mun ji kunya domin ba mu ankara ba da halin da kake ciki sai jiya. Kuma abun ya taɓa mu gaskiya bayan mun yi magana da kai. Ya kamata duk mutumin da muka rayu da shi, musamman manya irin ku, kuma mun ci gajiyar ku don ku muka samu a wannan kasuwar, to ya kamata a riƙa duba yanda za a ringa taimakon irin ku. To bayan jiya mun yi magana kuma sai muka kira zaman gaggawa imu imu, muka ce to ya kamata mu zauna domin a ga inda za a ɓullo ma al'amarin insha Allah. To saboda haka ba komai ba ne ba, yanzu ga shugaba nan shi zai maka duk bayanin abubuwan da ya kamata a yi.
A Alhaji Jamilu, ai da ka ƙarasa jawabin.
A'a, kai ne shugaba a wannan kasuwa, saboda haka huruminka ne kai magana, saboda haka kai ya kamata ka yi ta. Bismillah.
Gaskiya ne, Alhaji Jamilu, Alhaji Uzairu, babu abin da zan ce da ku sai godiya da kuka ankarar da mu mu 'yan atamfa halin da baba yake ciki. Kai.
A haba shugaba, mu fa kukan nan muna yin shi amma daurewa muke yi gaskiya, saboda haka ba abu ba ne ba na kuka.
Baba ka yafe mana dan Allah dan Annabi. Wato har na tuno wani lokaci, lokacin da nake yaro, ban wuce shekara 15 ba, ina shagon mai gidana Alhaji Nasiru Marigayi. Lokacin da ya kore ni, ya sallame ni daga shagona. Baba kai ka same ni ina kuka, ka tambaye ni menene, na gaya ma cewar a lokacin yunwa nake ji, baya nan shi kuma na ɗauki kuɗi na sayi abinci. Ya zo ya ce me yasa na ɗauki kuɗin nan, na rasa amsar da zan bayar, na ce abinci na ci. Ya kore ni, kai ka zaunar da ni, kai ta mun faɗa, kai ta mun faɗa, kuma ka sa ni a gaba muka je, kai ta bashi haƙuri har sai da mai gida na yarda. Allah ji kansa, Allah gafarta masa. Baba ba abin da za mu ce da kai sai dai mu ce Allah saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma baba, tun da kai mun wannan faɗan ban sake taɓa wani abin mai gidana ba. Hasali ko yunwa nake ji zan iya riƙe ciki na har sai ya zo na tambaye shi ya ɗauka ya bani. Har ya dawo yana yabona, har sai da na zama babban yaronsa, ya bani jari har na zama abin da na zama yanzu.
Allahu akbar. Allah ya ji ga Alhaji Nasiru, Allah ya masa afuwa, gafarta masa.
Amin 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 amin.
Allahu akbar. Wallahi ba dan ka faɗa ba. Na manta an yi haka ma, ko a mafarki ba na gani.
Ai Baba Umaru kai hakan ne da yawa, shi sa shi ma yake faɗa.
Gaskiya ne Alhaji Jamilu, da lokacin bai dawo da ni ba, ya roƙi mai gidana ba, da ban san halin da nake ciki ba. Da ina cikin yaran nan da ake faɗa sun damu mutane a gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Umaru, ka yafe min da abin da na yi, da na ci gaba da kallon ka a haka har ƙarfin ka ya ƙare.
Ai na gaya muku ban wulaƙanta ba, ba rasa ci ba, ba rasa sha ba, sai a wannan gargada aka a wannan gaɓar aka tadda haka.
Baba, a yanzu in Allah yadda akwai shaddoji kala 10 da wasu kayan da za a baka, wanda za a ɗinka masu ka ringa sawa. Kuma insha Allahu yanzu zan ma transport naira miliyan 2 wanda za ka ringa cefane da shi insha Allahu. Yanzu haka zancen da nake ma, an kai kayan abinci gidanka, Wannan kuɗin kawai naka ne wanda za ka ringa ɗan cefane da shi. Sannan yaran da muka aika suka yi kayan abincin, na ce su duba gidanka, duk abin da ya kamata in akwai gyara insha Allahu za a yi ma a gidanka. Baba Umaru, duk wannan abin alkhairi da ka gani da kuɗin da aka baka da wannan shaddoji da kayan abinci, dukkanmu ne muka haɗu muka haɗa kuɗi. Kuma insha Allahu ba iya nan za mu tsaya ba, za mu ci gaba da duba mu ga abin da ya dace da kai in Allah yadda. Kuma Baba Umaru, abin da nake so da kai, don Allah don Annabi yanzu ka daina fitowa kasuwa. Za mu ci gaba da kula da kai har ƙarshen rayuwarka, duk abin da ya dace insha Allahu za mu yi.
Na gode, na gode, na gode, na gode, Allah shi albarka. Allah saka muku da alheri, Ubangiji ya sa ku gama lafiya. Amma ku yi mun uzuri. Mutum zuwa kasuwa ba zan daina ba. In na fito sai mijin da kafin kuma gida ku yi haƙuri da wannan ba komai. Allah ya muku albarka. Wallahi ko ban yi ɗaukan kaya ba. Aike ma aike ni ba komai. Ba komai wallahi. Aike ni in je in dawo wani ko abu sai muku. Wani abu ne da rayuwa ce fa. Ba ga ta ba. Nawa take? Wallahi ni zaman gida in ba dole zama sai tila dama an ba ciwo ba. Me zafi ka zo a gida sai dole, amma inda za a dawo an gode Allah. Alhamdulillah.
Baba Umaru, ka yi haƙuri ka huta abinka, ba sai ka zo kasuwan nan ba.
Alhaji Aminu, ku haƙuri, ni buri na in ci gaba da zuwa kasuwa in Allah ma ya kaddara nan ajali yake ina mutu haka aka fi so can da ake nema da ma a samu to ba kuɗi in ku har aka ban zo ba, in har ban iya zuwa na zo ba to ta ɓaci sai abin da haliki tashi ma ki na gagara, amma inda zan tashi in yi kura ni alwala na zo ne sallah insha Allah zan zo kasuwa, ku haƙuri a daure.
To yanzu baba idan haka ne za mu yi ƙoƙari mu ɗan haɗa maka kaya, ko da tebur ne sai ka sa ka rinƙa ci gaba da harkokinka. Wallahi baba dama tun ba yau ba ni da wannan ƙudurin a raina akan yadda za mu samar maka da abin da za ka ci gaba. Shi yasa muka ƙirƙiri zaman don mu taimake ka.
Ni dai ku yi haƙuri, ni ko aiki ne aka sa zan yi, ai ba zan iya abin da ba ƙarfi na ba, zan yi kowanne ne ko shara shi zan yi. Sannan in ma ba aikin ba ne, in ba baki ma aike ni mana wani abu ne daban, in je in siyo goro in siyo abinci zan iya ba ku yi haƙuri, ku Allah ku daure, rayuwa ce.
To hakan ma yayi, amma yanzu abin da nake so za mu je mu gaisa da mutanen gida insha Allah dukkanmu. Mu sannan mu mai da kai gida, abin da ya kamata a ce mun ringa yi kenan.
Na gode, in haka ne na sa yi uzuri, in zan magana da Alhaji zan so mu je sai ku haka ba ku.
Ai ba ka da matsala ai baka taɓa yi mana wannan abu ba.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Kin ga yaya Hanne, idan har kin yarda zan kira Abu Humaira.
In ya so sai ya kawo mana magungunan da yake kawo mana. Na tabbatar da cewa wallahi yaya Hanne ba wanda ya isa ya miki wani abu.
Kai, Mero, shi ne dai ba da suka iya da shi. Ina tabbatar miki ɗan gwaggo ya wuce tunani.
Wai ke yaya Hanne, wani irin biyayya ne yake ma wa'innan mutanen? Na gaya miki cewa ki dage da addu'a, addu'a ce kawai makamin mumini, kuma sannan da magungunan da suka zo mana daga wurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mera kenan, ai waɗannan manyan shegun ina tabbatar miki da cewa mai maganin su sai dai Allah.
Shi wane kenan?
Shi malam ɗan gwaggon. Mero, ni fa ina tabbatar miki da cewa sai dai in je wajen wani wanda ya fi shi. Ina tunanin akwai wani malami na a jihar Kwara, jan wuya ne, shine kawai zai iya da malam ɗan gwaggo. Kin ga, ni yanzu abin da nake so ma da ke, idan da akwai kuɗi a wurinki, kawai ki bani 200,000.
Me zaki da su?
Gurin taimakon mana zan je in je gurin shi wancan malamin da na gaya miki.
Yaya Hanne kenan. Ai ko ₦5 wallahi ba zan baki ba. Ba zan baki 200,000 ki je kai ma wani katon banza ba. Yaya Hanne, wai ke har yanzu biki yadda da abin da nake faɗa miki ba? Addu'a ne kaɗai fa zai miki maganin matsalar ki. Kin ga yaya Hanne, addu'a ce fa ta fitar da ni daga cikin matsalolin da nake ciki. Kuma sannan shine wannan addu'an dai ya warkar da Hajiya ta bawa. Kuma yaya Hanne, idan ka riƙe addu'a, wallahi kin fi ƙarfin wancan mutumin.
Wa? Ɗan gwaggon? Ta Dija. Ba laifinki ba ne. Tunda har yanzu ke yarinya ce.
Yaya Hanne, ko ma dai menene? Ni dai na faɗa miki gaskiya.
Kin ga, ni dai yanzu abin da nake so da ke, ki dai bani 200,000 nan.
Gaskiya yaya Hanne ke haƙuri, amma wallahi ba zan baki kuɗi ba ki je ki kai ma wani boka.
Haka kika ce ko? To shikenan, idan na samo da kaina sai ki karɓe, ko kuma ki sa min azargagi ki naɗe min ƙafa ki hana ni zuwa.
Wallahi Hajiya, matan nan ta fara bani tsoro. Tsoronta nake tsakanina da Allah. Kafa wata rana fa aljanu su zo su tafi da Alhaji fa.
Aljanu ba za su sace Alhaji ba. Don abin da ma baki sani ba, ni fa na riga na san boka ce fa tuntuni.
Hajiya kin sani?
Na sani, da ne mata magana sai ta ce min ta daina, kuma wancan da ta yi ma ai ba na asiri ba ne, ba na aure ba na waye ba, wai na damfara ne, kuma ta yi nadama ta daina.
Ƙarya take yi, na gaske ne. Na gaske ne. Jin kunne na ina jin wacce suke take kawo mata abin ta ce aiki abin yake kamar yankan wuƙa. Wallahi Hajiya, har dala suke bayarwa fa. Ni dai ban taɓa gani ba, amma dai na ji sun kirawo dala a wannan lokacin.
Ai sa ba ta dala, dole su ba ta dala tunda tana musu aiki yana yi.
Na so in sanarwa da Mero, to amma ba ni da lambar wayarta. Tunda ta bar gidan nan, ban san yadda zan in sami in magana da ita ba. To sai na ce amma bari in fara da ke in zo in sanar maki.
Ki kwantar da hankalinki. Ba batun Mera ba batun Alhaji, duk ki gaya musu. Ni zan yi maganinta. Wallahi sai ta bar gidan Jamilu. Haba mana. Ni na san ba abin za Jamilu ya sake ni ba. Ba sakin hakurin aka yi mun ba.
Ai dole ne ya sake ki. Wallahi wannan mata tsoro take bani. To, ni zan koma Hajiya.
Kar ki namu, barin kaya miki wani abu.
A'a Hajiya, ni fa na fa gaya miki fa ina da kuɗin mota. Har 100,000 ta ɗauka ta bani fa toshiyar baki.
Kin ga ki kiyaye kuɗin matan nan. Ki kiyaye kuɗin asiri ne fa, ba kya tsoro?
Allah ko? To, Allah ba mu alheri. To, Allah dai ya tsare mu baki ɗaya.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani.
Shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Ba na son ɗaukar wannan
Kai ko ka daure ka ɗauka mana.
Husni ce ba ta yi kira, to me zan ce mata? Me zan mata?
To yanzu dai ko ba komai ka dai san da iddata akan ka ai ko? Ka sani ko wani abu take buƙata?
Haba Jamilu, ka ɗauka mana Uzairu ya fi ka gaskiya.
Shine.
Hello.
Hello? Jamilu, ina yini?
Lafiya lau.
Dan Allah ina son ganin ka ne.
Ina son ganin na ko me ya faru to? Me ya faru?
Jamilu, dan girman Allah kowane irin lokaci ne ka kirkire shi.
Kinga ko menene faɗa min a waya da Allah ina jin ki.
Ina son ganin ka ne saboda abin da ya shafi yaran ka ne. Ni fa ba akan koma gidanka nake son yi magana ba.
To shikenan zan kira ki, ina zuwa. Ina ɗan abu ne.
Me take so ne?
Wai su take min magana da ita. San ko akan me ba.
A to. Tunda ta buƙaci ka je din ai daurewa za ka yi ka je, ya za ka yi?
Kullum baka da kullum kai wai baka tausayi na ne wai?
A'a, ya bana tausayin ka. Ai ko ba komai ko dan saboda yaranka ka daure ka je. In ma ba da ita ba. Wani abun kana ɗauke kai ne saboda dalilin yaran.
Yayi shugaba kaga mu je da Allah mu je mu je.
Dama na faɗa maka, ni na san cewa Lantana boka ce. Kawai ka ƙi yarda da ni ne, ita ce ta sa ka sake ni wallahi.
Kinga yala dakta. Menene hujjarki?
Waya za ka ce me hujja ta Jamilu, kai ma fa ka riga ka ga alamu dan zaman nan da kai da ita na san ka san wace ce ita. Amma ka je ka bibi cikin ɗakin ta, za kai har dala take da shi, dala dala ta kuɗi.
Yaya aka kika san cewa a Lantana tana dala a wurinta?
Okay, kana son ka sani. Baba Dije ce ta zo ta faɗa mu. Ta ce tana son taimaka magana amma ta rasa ta yadda za ta fara. Kuma Lantana ta mata wurin ta ce idan har ta gaya maka sai ta zama ajalinta saboda tana sauraron duk abin da suke faɗa ita da mutanenta. To shine ta zo ta gaya min kuma har ma 100,000 ta bata cin hanci.
Gaskiya ne biri yayi kama da mutum. Maganar ki akwai ƙanshin gaskiya. Saboda akwai lokacin da Baba Dije ta yi ƙoƙarin barin gidan nan, ni ne na hana ta. Sannan kuma na rasa dalilin da ya sa take so ta bar wannan gidan saboda babu wata buƙata a cikin gidan nan da take so wanda ban yi mata ba. Sai yanzu ne na gano dalilin da ya sa take so ta bar gidan nan.
Na gode Husna, duk yanda aka yi zaki ji ni.
Da yau mun karɓi ta fannin laƙani. Annur Islami, Dakta Ibrahim ne babban malami. Annur Islami, mai amana sannan ga ƙarin sani. Annur Islami, maganin dukkanin wata matsala yanzu Annur ne ke ba da.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.